أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله على كل حال. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki a kowane lokaci, a kowane yanayi, kuma a ko'ina. Aminci tsara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabansa da dukkan wanda suka biyo bayansa. Yan uwa, mai magana Abbas Aminu, shugaban Madrasatul Nurul Qur'an wanda take nan GRA Phase 2, Kontagora, Niger State. A bayan haka zan so in yi amfani da wannan dama domin mu yi gayyata ga iyaye na wannan makaranta da sauran musulmai baki ɗaya, domin muna da wani shiri da za mu gabatar a ƙarshen wannan shekarar, ma'ana a ƙarshen wannan watan kenan da muke ciki ta Disamba. Insha Allah wannan program za a yi shi ne 28 ga wannan wata, ranar Talata kenan insha Allah. Wannan program ɗin zai ƙayatar sosai insha Allah. Kuma mun yi ma program ɗin suna da taken "Ilimi guzurin tafiya zuwa aljanna". Saboda haka kar ka so a baka labari, ka zo da kanka ka gani da idanunka, domin kai ka je ka ba wasu labari. Saboda haka muna gayyatan kowa da kowa zuwa wannan harabar wannan makaranta ta Madrasar Nurul Qur'an wanda take cikin GRA Phase 2, Kontagora, Niger State. Bayan haka zan sake amfani da wannan dama in yi sanarwa ta gaggawa zuwa ga iyaye na waɗanda suke karatu a wannan makaranta baki ɗayanta. Wannan sanarwar tana da alaƙa da abin da ya shafi biyan kuɗin makaranta na kowane wata. Duk da cewa ba mu saba koran ɗalibai ba idan lokacin biyan kuɗin makaranta ya yi. To a wannan karan gaskiya abin ya yi yawa sosai, saboda haka makaranta ta ga dacewa shine a kori yaro zuwa gida, babansa ya gansa an koro yaronsa saboda kuɗin makaranta. Wannan dalilan da za su sa a yi wannan koran su ne: wasu yara ba sa sanar da iyayensu dangane da abin da ya shafi kuɗin makaranta. Idan wata ya ƙare za mu matsa musu, amma kuma ba za su faɗa ma iyayensu ba, ganin cewa ba a kore su ba. So kuma iyayen ba za su yi la'akari cewa wata ya ƙare, ya kamata a ce sun biya kuɗin makarantar 'ya'yansu ba. To saka ga ana samun matsala wajen sallaman malaman makaranta, wajen biyan su abin da ya kamata a ba su wanda za su je su sha ruwa da shi, su ɗan biya 'yan wasu 'yan ƙananan buƙatunsu da shi. Duk da cewa dama kuɗin makarantar islamiyya ba kuɗi ne mai yawa ba, to amma ya kamata a ce ana musu ihsani. To kasancewar ba a samun dama hakan sosai, makaranta za ta ɗauki wannan mataki. Sannan dalilin na biyu shine mutum da ya ga ba a kori yaron shi zuwa gida ba, ko ba a kori 'ya'yansa zuwa gida ba, sai ya share wata ɗaya, wata biyu, wata uku, har zuwa wata 5 zuwa 6 bai biya kuɗin makaranta ba. Wanda kuma gaskiya wannan ba a ma malaman makaranta adalci ba, domin idan za mu yi la'akari da karatuttukan da ake yi, ko nawa ka ɗauka ka ba wa malaman makarantar nan, ba za ka iya biyan su karatun da suka koya ma 'ya'yanka ba. To amma me ya kamata a ce muna musu ihsani, mu kyautata musu. Idan muka yi la'akari da makarantar boko, za a ga mutum yana kai yaran shi makarantar boko inda makaranta ana biyan kuɗaɗe masu yawa. Yaro ɗaya ana biya mai 15,000 a wata 3 kacal. Mu kuma nan a wata ɗaya ₦200 ne kacal. Idan yaronka yana zuwa hadda ya biya 500. To amma sai mu a ta cewa ku yi haƙuri, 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 ku yi haƙuri.
Ya kamata mu ma kanmu adalci, mu yi wa addinin mu adalci, mu ma malaman addinin adalci. Saboda haka yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa za a kori yara zuwa gida su je su zauna har sai an kawo kuɗin makarantansu. Za mu shiga sabon shekara, ba mu so mu shiga sabon shekara da basussuka da yawa a kawunanku. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku garzaya ku zo ku biya kuɗin makarantar 'ya'yanku domin kar a kore su zuwa gida. Duk yaron da aka kora zuwa gida, za a yi karatu a makaranta ba tare da shi ba, wannan karatun ya wuce shi. Kuma ku sani, duk da yaro ya dawo, ba za a ce za a dawo baya a karanta mishi karatun shi kaɗai ba, sai dai in har in ba zai iya zama a wannan ajin ba, to sai dai a mai da shi baya. Kaga ya samu demotion kenan a sanadiyar rashin biyan kuɗin makaranta. Don Allah iyaye, mu yi ƙoƙari mu biya kuɗin makaranta na yara domin su ci gaba da karatu a wannan makaranta. Mai magana Abbas Aminu, shugaban wannan makaranta ta Madrasatul Nurul Qur'an wanda take cikin GRA Phase 2, Kontagora, Niger State. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
فاسألوا إن كنتم لا.